أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. أما بعد، يومنا 13 ga watan 2, 1446, daidai da 17 ga watan 8, 2024. Za mu tahi babu sifatu salati, siffa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Wannan hadisi na Abi Huraira da kuma hadisin Abu Usaid Sa'idi da hadisin Aisha, sai kuma gefe guda na Wa'il bin Hujrin, su ne hadisan da suka yi bayani akan sallah. Mutum ya tsaya ya karance su, zai iya sallah, zai fahimci yadda Annabi sallallahu alaihi yake sallah. To, hadisin Abi Huraira shine na farko, wanda abin mamaki shine wannan hadisi. Shi wannan hadisin Abi Huraira ne ya rawaito shi, kuma shi wannan musi, wannan wanda ya ɓata sallar tasa, wanda ya ɓata sallarsa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ya mutu ne a yaƙin Badar. Kenan hadisin ya faru tun kafin yaƙin Badar. Shi kuma Abu Huraira ya musulunta shekara ta 7 bayan hijira. Shekara ta 7 bayan hijira Abu Huraira ya musulunta. Kaga kenan an yi bayanin, amma Abu Huraira bai musulunta ba, sai daga baya musulunta. To kaga ya tabbata kenan wani ne ya gaya masa Abu Huraira ɗin. Khallad bin Rafi shi ne mutumin, kuma shi an ce ya mutu a yaƙin Badar. Kaga kafin yaƙin Badar aka yi wannan karatu, aka yi wannan hadisi. Ya shigo masallaci wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ya shigo masallaci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin masallaci da sahabbai, sai yi sallah raka'a biyu. Bayan ya yi sallah raka'a biyu, sai izo iwa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama. Sai Annabi ya ce, koma ka sake sallah dan ba sallah kai ba. Shine mai Mirqat, Alƙari ya faɗa a cikin Mirqat cewa wannan ya tabbata kenan sunna shine idan ka shigo masallaci, kowa ka tarar a masallacin, ba za ka gaida shi ba, ba za ka yi musallama ba, sai ka yi tahiyyatul masjid. Wannan mutumin ga ya zo ya tarar da Annabi a masallaci, amma bai wa Annabi sallama ba, kawai ya kama nafila. Bayan ya idan da nafilar kuma sai ya zo ya wa Annabi sallama. Na ga ko yanzu idan mutum ya je Madina, in ya shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wucewa kabarin Annabi zai ba har sai ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya wuce kuma yi wa Annabi sallama. Sannan ya wuce wa Annabi sallama. To haka shi ma wannan gashi Annabi sallallahu alaihi yana da rai a masallaci, da ya shigo bai ce wa kowa komai ba, sai da ya je sallah raka'a biyu. Da haka in ka shigo ɗakin Allah, kowaye a masallacin ba za ka fara ta kansa ba, sai ka fara ta kan nafila, sannan kai wa wanda yake ciki sallama. Da haka da ya zo sai ya yi sallah raka'a biyu, to bai tsaya ya inganta ta ba.
Sai ya zo wa Annabi sallama, sai Annabi ya ce koma ka sake sallah dan ba sallah kai ba. Ya ƙara komawa ya sake, bai daidai ba, sai Annabi ya ƙara cewa koma ka sake sallah dan ba sallah kai ba. Sai da aka yi sau uku. Sai ya ce ya Rasulallah, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ba zan iya yin wacce tafi wannan ba, a koya mu. To sai malam ya katse wannan bayanin da ya faru tsakanin Khallad bin Rafi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce ya Rasulullah, ya koya mun, ba zan iya ba, ban iya wanda tafi wannan ba. Sai ya ce to iza qumta ila salati, idan ka tahi sallah, kaga ba in ka tahi ka miƙe akan sahu ba, a'a, in ka tashi yin sallah, ba in ka tahi ka miƙe za ka yi kabbar harama ko? In ka tashi yin sallah, ka yunƙura kenan za ka je ka yi sallah, to abu na farko da ake buƙata a gurin kai ne fa asbigil wudu, ka cika alwala. Inda har kana so sallar ka ta yi kyau, to cika alwala. In ka cika alwala kamar yadda Allah ya umarce ka, faghsilu wujuhakum ko wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Naka in kai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya, ka cika alwala. Domin wani mutum ya zo masallaci da lum'a a kafarsa, bai wanke kafar ba, kuma Annabi ya ce kuma ka gyara alwala. Thumma istaqbil alqibla, sannan ka kalli alqibla, ka fuskanci alqibla, fakabbir, kai kabbara. Kaga fuskantar alqibla wajibi ne kenan ko? Fakabbir, sai kai kabbara. In ba ta ka ce Allahu akbar, to ba, in ba haka ka faɗa ba to ba ba. Sannan Allahu akbar ta ƙunshi hukunce-hukunce guda nawa? In ka ce Allahu akbar, kamar yadda Ghazali ya faɗa a cikin Ihya Ulumuddin, ka ce Allah ya fi komai, ba abin da yake gabanka in ba Allah ba. Ku shuɗi, ƙanƙan da kanka, ba abin da kake tunani sai Ubangijinka. In ka ce Allahu akbar, to akbar min kulli shay'in fa kenan, Allah ya fi komai a gurinka. Sannan abu na biyu, kagan ka ce Allahu akbar, to sai tsewa domin kabbara harama. Tsewa domin kabbara harama. Tsewa domin kabbara harama kuwa wajibi ne ga liman da kuma mamu wanda aka tada kabbara sallah da shi. Amma idan mai Muktasar ya ce banda masabuki, shi masabuki banda hi a kabbara haram, shi masabuki banda hi a kabbara haram, ji mai Muktasar. Ma'ana banda hi kai a tsewa domin kabbar harama ba wajibi ce a kansa ba. Tsewa domin kabbar harama ba ta zama wajibi a kansa. Suka ce idan da zai zo masabuki ya zo ya tare da liman yana ruku'u, ya yi kabbara ce Allahu akbar, ya tsaya Allahu akbar, ya tafi ya sunkuya, bai gama tsayawa car ba, to sallar ta yi, tunda ba bai samu lokacin da zai tsaya ba ko? Ta shiga fita, ta shiga fita. Shi bai saurara ba kuma ya hana mutane saurara.
In kai kabbara harama, in ka ce Allahu akbar, kaga za ka tsaya tsayawa domin kabbara harama ko? To mai muktasar ya ce, mai lawali kenan ya ce, idan mutum ya zo masabuki kenan, shi ba wajibi ba ne, tsayawar ba ta zama wajibi a kansa. In ya ce Allahu akbar ya kama gwiwa, kaga bai gama tsayawa car ba kenan ko? Sallar ta yi. Thumma qara ma tayassara ma'aka min alquran, sannan ka karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani. Ne thumma qara ma tayassara ma'aka min alquran, ka karanta abin da ya sawwaka, abin da Allah ya hore maka na alqur'ani. A wata riwaya ya ce thumma qara bi ummil kitab wa bima sha Allah, sannan ka karanta Fatiha da kuma abin da Allah ya so ka karanta. Sun marka, sannan kai ruku'u, hatta tatma'inna raki'an, sai har sai ka nutsu kana ruku'u. Sun marfa hatta ta'tadila qa'iman, sannan ka dago har sai ka daidaita tsaye. Thumma sujud hatta tatma'inna sajidan, sannan kai sujada har sai ka nutsa cikin sujada. Sun marfa hatta tatma'inna jalisan, sannan ka dago har sai ka nutsu a zaune. Thumma sujud hatta tatma'inna sajidan, sannan kai sujada har sai ka nutsu. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, to haka za ka yi a kowace masallata. Akhrajahu sab'a wal lafdhu lil Bukhari wal Ibn Majah bi isnad Muslim hatta tatma'inna qa'iman, har sai ka daidaita a tsaye. To kaga abubuwan da Annabi sallama ya koyar da shi ne abin da ya rage shi Annabi ya gyara masa. An gane ko? Abubuwan da ya rage kaga shine nutsuwa a cikin sallah, shine ya rage a cikin sallah. Bai tsaya yayi karatun ba, ko bai tsaya ya nutsu ba. Da haka gurbin da yake nutsuwa ne, kaga ai bai gaya masa sannan kai zaman tahiya ba ko sannan ka karanta tahiya sannan kai kaza, duk bai gaya masa wannan ba. Abubuwan da suke farilla ne, suke wajibi ne, shi ya gaya masa, wanda in ka rage ɗaya daga cikinsu to sallaka babu. Shi ne malamai suka ce hadisin akwai hukunce-hukunce da yawa a kansa. Na farko kaga Annabi sallama da ya zo ya ce koma kai sallah dan ba sallah kai ba. To kaga kenan sallar jahili wanda bai san abin da yake ba in yayi ba ta yi ba ko? Ina Annabi ya ce je ka sake sallah. Wasu kuma suka ce a'a ta yi amma bata cika ba ne, bata cika ba. Don haka sallar ƙarshe Annabi bai ce ije ya sake ba. Sai suka ce a'a ai Annabi a sallah ta uku ma ya ce je ka sake sallah, ya ce ya Rasulullah ba zan iya wadda tafi wannan ba. Kaga an umarce kenan ko? Shine ce a koya masa. To haka idan a ruwayar Tirmidhi da Abu Dawuda in ka rage, in har ka samu rage akan nutsuwa to sallarka ce ta ragu, ka samu ragi a sallarka. Domin a ruwayar Tirmidhi sai da Annabi yake ce masa koma ka sake sallah dan ba sallah kai ba, kai hankalin sai ta yi. Kenan idan mutum bai tsaya ya nutsa a sallah ba sallah sa ba ta yi ba. To amma a ƙarshe bayanin Annabi da ya ce duk wanda ya rage sallarsa, ya rage nutsuwa a sallarsa, to ladan sallarsa ne ragu. Sai aka tabbatar da cewa sallar ta yi kenan amma bata cika ba. Haka ne ko? Wa mithluhu min hadisi Rifa'at bin Rafi'in inda Ahmad wa Ibn Hibbana hatta tatma'inna qa'iman, har sai ka nutsu a tsaye, sai ka gama tsayawa tukunna, amma ba kana miƙewa ka koma sujada ba. Wali Ahmad faqim sulbaka hatta tarji al-idhamu, ka miƙar da bayanka har sai gaɓoɓinka sun koma yadda suke, yadda kake kafin ka yi ruku'u. To in ka ɗago daga ruku'un ma haka za ka koma.
Kaga ka tsaya ka riƙe hannunka kenan ko? To an ce in kamar mai San'ani da yake cewa yanayin da kake kafin kai ruku'u, to wannan yanayin ake so ka koma kafin ka tafi sujada. Kafin kai ruku'u kana tsaye cak, hannunka a kirjinka, to da ka tafi ruku'u ka ɗago, to ka koma wannan yanayin kafin ka tafi sujada. Wasu kuma suka ce a sakin hannunka za ka yi. Duk dai wanda mutum ya yi ba za a ce ya yi kuskure ba ko? Tunda an ce ne ka koma yadda kake kafin kai ruku'u, hannunka ya ƙirji, ko yadda kake. Wali Ahmad shine faqim sulbaka hatta tarji al-idam kai, ma'ana ka miƙar da gadon bayanka har sai ka gama nutsuwa a sallarka, ma'ana ko ina ya zauna daidai, sannan kuma sai ka miƙe. In ka miƙe ma ko ina sai ya zauna daidai, sannan ka tafi sujada. An gane ko? Walin nisa'i wa Abi Dawuda min hadisi Rifa'at bin Rafi'in innaha la tatimmu salatu ahadikum, sallar ɗayan ku ba za ta cika ba hatta yusbigha alwudu, har sai ya cika alwala, kama amarahu Allah ta'ala, kamar da Allah ya umarce shi. Thumma yukabbir Allah ta'ala, sannan ya kabbara, wa yahmadahu wa yusni alaihi, ya gode wa Allah kuma iya ga Ubangiji. Wa fiha fa in kana ma'aka qur'anan faqra, wa illa fahmidallah wa kabbirhu wa hallilhu. In akwai alqur'ani ka iya karatun alqur'ani karanta, in baka iya ba to ka ce Allahu akbar, alhamdulillah, la ilaha illallah, ka kama gwiwa, ka yi karatun sallah kenan. Wali Abi Dawud summa qara'a bi ummil kitab wa bima sha Allah, sannan ka karanta Fatiha da kuma abin da Allah ya so ka karanta. Karanta Fatiha da kuma abin da gwargwadon abin da Allah ya kaddara ka karanta. Wali Ibn Hibbana summa bima shi'ita, sannan abin da kaga dama. Na haka karatun Fatiha wajibi. Da haka in ka duba za ka ga akwai ayyukan da suke cikin sallah wanda ba zo a cikin wannan hadisin ba. To akwai sun zo a cikin wasu hadisan. Da haka kenan wannan kaman koyar da shi yayi tsagin da ya samu naƙasa a ciki ko? Ya koyar da shi ɓangaren da ya samu naƙasu shine bai iya nutsuwa a cikin sallah ba, ya tauye ta. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi yadda zai gyara sallah sai inganta ta yi kyau. Amma ba duk ayyukan sallah ya koyar da shi ba. An gane ko? To sai mu tsaya a wannan hadisin ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.